Sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan ya gama faɗa da wasu kafirai baya komawa garinsa sai bayan wani lokaci. Idan aka samu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi faɗa da kafirai, to a bayan an gama wannan yaƙi tsakanin musulmai da kafirai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya komawa gida sai bayan wani lokaci. Yakan zauna a wurin da aka yi wannan yaƙin sai ya samu kwanaki kamar guda uku. Wannan yana cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan an gama yaƙi, manzon Allah baya komawa gida, yakan zauna a gurin da aka yi yaƙi tsakanin musulmai da kafirai sai a bayan kwanaki uku. Idan ka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a mujallad na 2, shafi na 100, Ibn al-Qayyim ya ce: thumma aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi ursatihim salatan. Manzon Allah ya zauna a wurin da aka gwabza wannan yaƙi sai da ya samu kwanaki uku. Bayan an gama yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zauna a gurin. Wa kana idza zahara ala qaumin aqama bi arsatihim salatan. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yaki wata jama'a, bayan an gama yaƙin yakan zauna a wurin da aka yaƙin na tsawon kwanaki uku. Bayan hankali ya kwanta, ثم ارتحل مؤيدا منصورا قرير العين بنصر الله له. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar wannan guri da aka gwabza wannan yaƙin a lokacin da hankalin jama'a ya gama kwanciya, sannan kuma ya samu cikakkiyar nutsuwa, yana kuma miƙa godiyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka duba Al-Bidayah wa Nihaya, littafin tarihi na Ibn Kathir, za ka gani a mujallar na 3, shafi na 303. Haka nan Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, mujalladi na 6, shafin 181, yana sharhin hadisan da suka yi magana akan yaƙin Uhud, ya ɗauko maganar Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Ibn al-Jawzi yana cewa inna ma kana yuqimu li yuzhira ta'thir al-galaba. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan an gama yaki baya tafiya gida sai ya zauna a wannan gudun tsawon kwanaki uku? Ibn Jawzi yake saboda ya nuna tasirin nasarar da ya samu daga Allah tabaraka wa ta'ala. Domin idan aka gama yaki sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam nan da nan ya koma garin su, an bar wannan guri. To bai nuna wa duniya ya yi godiya ga Allah game da taimakon da ya bashi ba. To amma saboda ya nuna wa duniya taimakon da Allah ya bashi ɗin nan ya isar masa, don haka bayan an gama yaƙin ma ya zauna sai da ya kwana uku. Kenan in ba ku gaji ba, to ku dawo a ci gaba. Saboda haka manzon Allah yakan zauna a wannan guri ne saboda ya nuna tasirin rinjaye da Allah maɗaukaki ya bashi akan kafirai. Sannan na biyu, wa tanfizar ahkam, a samu damar gudanar da wasu dokoki, domin akwai wasu al'amura waɗanda suke aukuwa, akwai dokokin da ba a samun su sai bayan an gama yaƙi, a wannan lokaci ne suke aiki. Don haka ya sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake dakatawa. Wa qillatul ihtifal. Sannan kuma dalilin da yasa da an gama yaƙi ba zai koma gari ba, saboda ya kauce ma tunani na jahilai. Domin da yawa idan aka ce an ci nasara a yaƙi, kafin a dawo gari to za ka samu an shirya bukukuwa saboda a tari waɗannan mayaka a daɗa saba ma Allah. Saboda haka manzon Allah sai ya samu kwanaki uku. Idan ma murna ne game da wannan nasara aka samu, murnan yanzu ta lafa. Idan zafi ne na rashin nasara da aka samu a yaƙin, to zafin ma yayi sassauci, sannan manzon Allah ya dawo gida. Kaga akwai hikima cikin haka. Fa ka'annahu yaqul: man kana fihi quwwatun minkum falyarji' ilaina. Idan manzon Allah ya zauna bayan an gama yaki, kamar yana gaya makafirai ne, idan kuna da sauran ƙarfi to don Allah ku dawo mu ci gaba. Kaga ya saba da yanda yaki yake a wannan zamani.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙin ba zai tafi ba, zai zauna a gurin sai bayan kwanaki 3. Wannan yana aukuwa kusan duka yaƙin da manzon Allah ya aikata. Wannan Bin Baz rahimahullahu ta'ala ya yi magana mai tsawo a game da wannan matsala a cikin littafin tambayarsa Majmu'u Fatawa wa Maqalatin Mutanawwi'a, mujallad na 3 shafi na 309 har zuwa 316. Allah madaukake ya masa rahama. Ya kawo hadisin Anas bin Malik. Anas bin Malik yana ba da labari game da yadda al'amari ya kasance a bayan an gama yaƙin Badar. Yaƙin Badar shine yaki na farko kafin a yi yaƙin Uhud. Anas bin Malik ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amara bi 24 rajulan min sanadid Quraish. Bayan an gama yaki, manzon Allah ya umarni aka tara manyan Qurayshawa mutum 24, manyan kafiran Makka waɗanda aka kashe su a yaƙin Badar, irin su Abu Jahal. Waɗannan manyan kafirai su ne aka tara gawayyakin su mutum 24. Fa amara bihim, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni, fa jurru bi arjulihim, ana jansu da kafafunsu, ba ɗaukan su aka yi ba, ɗauka ta darajawa, jansu ake da kafansu. Fa ulqu fi qalibi Badr, akwai wata tsohuwar rijiya a filin Badar. Wannan tsohuwar rijiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam yasa aka zuba su a ciki. Sai Anas bin Malik ya ce wa kana idza zahara ala qaumi, idan manzon Allah ya ci nasara akan wata jama'a, aqama bil arsati thalatha layali, manzon Allah yana zama a wannan gurin da aka yi yaƙin sai yayi kwana 3. Anas bin Malik ya ce falamma zahara ala ahli Badr, lokacin da Allah ya bashi nasara akan mutanen Badar, aqama thalatha layalin, sai ya zauna kwanaki 3. Hatta idan kana yawm thalith, rana ta uku din da aka gama yaƙin, amara bi rahilatihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni aka kawo masa abin hawan shi. Fa shaddat bi rahliha, aka dora ma abin hawan wato siddi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau. Thumma masha wattaba'ahu ashabuhu, manzon Allah ya kama tafiya, sahabban shi suna bin shi. Amma su sahabbai suna tamani kamar yadda Anas ya faɗa ya ce fa ma narahu yanfaliqu illa liyaqdi hajatahu, ba ma ganin alamar manzon Allah zai koma gari ne, zai koma Madina. Mu muna gani Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hau abin hawansa ne saboda ya tafi biyan bukatarsa, yana da wata buƙata zai tafi ya biya. Wannan dalili yasa yake a kawo masa abin hawa. Hatta qama ala shafatil tuwa, sai da manzon Allah ya zo daidai bakin wannan rijiyar da yasa aka zuba gawayyakin kafiran nan. Saboda wannan tarbiyya ce ta addinin musulunci, yana daga abubuwan da manzon Allah ya karantar da mu a mutunta gawa, kuma gawan nan koda ta kafiri ce, kada a ƙyale gawa a ƙasa bayan an gama yaƙi a tafi a barta. Wato yana da kyau a binne gawayyaki kafin a bar filin yaƙi. Wannan yana cikin karantarwar manzon Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya iso bakin rijiyar da yasa aka zuba gawayyakin manyan kafiran Makka, faja'ala yunadihim bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim. Anas bin Malik ya ce sai manzon Allah yana kiran su ɗaya bayan ɗaya, kowa aka kira sai an haɗa da sunan mahaifin shi, ya kai wani dan wani, ya kai wani dan wani, sai da ya kira su gaba ɗaya, ya fulan ibn fulan fulani, asarrakum annakum ata'tum Allah wa rasulahu. Manzon Allah ya ce yanzu ko dai kuna so a ce ina ma kun taɓa bin Allah da manzon shi? Manzon Allah yana musu tambaya gawayyakin da aka jefa a cikin wannan rijiya, yana musu tambaya shin yanzu ko kuna son a ce kun taɓa bin Allah, kun taɓa bin manzon Allah? Manzon Allah ya sake musu tambaya, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, shin kun samu alƙawarin da Allah ya muku ya tabbata gaskiya ne? Saboda mu mun samu namu alƙawarin ya tabbata gaskiya. Lokacin da manzon Allah yake waɗannan tambayoyi a bakin rijiyar da aka zuba gawayyakin manyan kafiran Makka, sai na Umar ya ce masa, ya Nabi Allah, ya kai annabin Allah, ma tukallimu min ajsadin la arwaha fiha?
Kana magana da jikunan da babu rai a jikinsu, mutanen da suka mutu aka jefa a rijiyar nan, da suka ce magana ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya juyo ya ce masa: wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina maka rantsuwa da wanda rayuwar Muhammadu take hannunsa, ma antum bi asma'a lima aqulu minkum, ku ɗin nan ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba a yanzu, in ji manzon Allah. Walakinnahum la yajiduna, sai dai ba za su iya ba da amsa ba. Amma ku da kuke tare da ni masu rai, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Saboda hadisai da yawa sun tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mayyita yasma'u qar'a ni'alil mushayyi'ina lahu, wadanda suka raka gawa makabarta bayan an binne gawan, lokacin da suka juya za su koma gida, manzon Allah ya ce gawan tana jin karan takalman su lokacin da suke tafiya. Wato duk mutumin da aka binne shi, lokacin da musulmai za su bar makabartan su koma gida, a wannan lokacin mutumin nan mataccen yana jin karan takalman jama'an da suke komawa idan farafu an. Wannan hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe matacce yakan ji magana. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yake cewa wa salafu mujmi'una ala hadha, sahabban manzon Allah zuwa ga tabi'ai sun yi ittifaki akan cewa lallai matacce yakan ji magana mai rai. Wannan babu ma saɓani akai. Wa qad tawatarat al-atharu anhum, labarai sun taho da yawa, bi anna al-mayyit ya'rifu ziyarat al-hayy lahu wa yastabshiru bihi. Lokacin da ka je makabarta saboda ziyaran wani mamaci, wannan mataccen yana sanin ka zo, har ma kuma yana yin albishir da zuwanka, inji Ibn Qayyim. Yace akwai labarai da yawa akan wannan matsala. Ibn Qayyim ya ɗauko maganar Abdullah bin Abbas inda yake fassara aya ta 42 ta suratul Zumar. Abdullah bin Abbas yana cewa balagani anna arwah al-ahya'i wal amwat taltaqi fil manam. Labari ya iso gare ni cewa rayukan matattu da masu rai sukan haɗu amma a cikin mafarki. Wato kana iya mafarkin wani ɗan uwanka da ya rasu, wannan ba abin mamaki ba ne. Abdullah bin Abbas ya fassara, yana fassara aya ta 42 ta suratul Zumar. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ɗauko maganar Abdullah bin Abbas, ya ce akan samu saduwa tsakanin mai da mai rai amma ta hanyar mafarki. Fa yatasaalu da bainahum, har ma su dinga tambayan juna. Fa yumsiku Allah arwahal mauta, bayan an gama ganawa tsakanin waɗannan matattu da masu rai ta hanyar mafarki, sai Allah ya kama ya riƙe rayukan waɗancan matattu, wa yursilu ukhra, kuma Allah ya sake waɗannan da
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Don haka babu shakka aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, bisa la'akari da bayanin Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad, masu rai suna iya haɗuwa da matattu ta hanyar mafarki. Wanda Bin Baz rahimahullahu ta'ala, daga cikin manya fitattun malaman suna na wannan zamani, in ka duba littafin fatawarsa mujallal na 3 shafi na 309, yake magana akan wannan matsala. Akwai ana iya samun sadarwa tsakanin matacce da rayayye ta hanya ɗaya tak, ita ce hanyar mafarki. Banda hanyar mafarki babu wata hanya da ta tabbata ta inganta cewa ana iya samun sadarwa tsakanin matacce da mai rai. Wanda akan haka ne Bin Baz yake cewa fa hadha huwa allazi alaihi salafu, wannan ita ce aqidar salafu salih, min anna arwah al amwati baqiyatun ila ma sha Allah wa tasma. Rayukan matattu suna nan tabbatattu zuwa lokutan da Allah ya nufi, kuma sukan ji magana yanda Allah ya nufi zuwa kuma lokacin da Allah ya nufi. Walakin lam yathbut annaha tattasil bil ahya'i fi ghairi al-manam. Bin Baz ya ce amma babu wata hanya da ta tabbata cewa matattu suna iya saduwa da rayayyu in banda ta hanyar mafarki. Wanda in ka duba tafsirin Muhammadu Aminu Shankiti da ake cewa Adwa'ul Bayan, Fi tafsirin Qur'an bil Qur'an, mujallad 6, shafin 126 har zuwa shafi na 142, yayi magana mai tsawo akan wannan matsala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi kansa yana cewa al-mayyitu ya'rifu man yazuruhu, matacce yana sanin wanda ya ziyarce shi. Wani hada kanat sunna, don haka yasa ma sunna ta karanta da mu idan ka je makabarta sai ka ce assalamu alaikum ahla dari qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun yarhamu Allahu al-mustaqdimina minna wa minkum wal mustaakhirin. Kaga kana magana ne da su mubasharatan. Assalamu alaikum, inda ake ba su jin ka sai ka ce assalamu alaihim, saboda ba su gure, amma saboda suna nan suna jinka shi yasa zaka ce assalamu alaikum. Duk da cewa ba kowane matacce ne yake wannan makabartan ba, amma akwai waɗanda rayukansu Allah tabaraka wa ta'ala yakan dawo da shi wannan makabartan. Wannan bayani dai mai tsawon gaske. Illa dai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana nuna cewa matacce yana iya sanin wanda ya ziyarce shi, kuma haka nan Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa qad shara'a an-nabiyyu li ummatihi, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta da al'ummarsa idza sallamu ala ahli al-qubur, lokacin da suka je makabarta za su yi sallama, an yusallimu alaihim salama man yukhatibunahu, sallamar da za su yi wa matattu sallama ce ta wanda kake magana da shi mubasharatan. Fa yaqulu, kana cewa assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, wata riwayar kenan ko ahla dari qaumin mu'minin. Wa hadha khitabun liman yasma wa ya'qil, kana cewa assalamu alaikum, wannan magana ce kake ga wanda ke jinka kuma yana hankaltar abin da kake faɗa. Walaula zalika lakana hadha al-khitab bi manzilati khitab al-ma'zum wal jima' wal jamad. In ba don a ce matattu suna jin ka ba, kenan sallamar da kake ta zama sallamar banza, saboda kana sallama ga wanda bai ma jinka, kana sallama ga sandararru waɗanda babu rai a tare da su, ba sa jin me kake faɗa. Wa salafu mujmi'una ala hadha. Ibn Qayyim al-Jawziyya yake wannan aqida salaf ta yi ittifaqi akan wannan fahimta, babu wani ja. Wa qad tawatarat al-atharu anhum bi anna al-mayyit ya'rifu ziyarat al-hayy wa yastabshiru bihi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan an jefa wato gawayyakin manyan kafiran Maka a wannan rijiya, ya tsaya akan wannan rijiya yana magana da su, ya kira wani dan wane, wani dan wane, wani dan wane, shin yanzu ko kun fara yin nadama? Da dai a ce kun yi biyayya ga Allah da manzon shi. Sayyidina Umar yake ce masa ya Rasulullah, kana magana da ajsadin la arwah fiha, jikunan da babu rai a jiki a tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi ma antum bi asma'a lima aqulu minkum, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Saboda haka kenan matacce yana iya jin maganar da mai rai yake yi, na ambacin raɗi ba ne ya zamanto a ko da yaushe yana ji din. Abinda malaman sunna suka faɗa abu ne mai yiwuwa, amma ba ka'ida ba ne ya zamanto kowane mataccen ya san halin da ake ciki. Bayan an gama yaƙin Uhud, Ka'ab bin Malik ya ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masahabbansa man ra'a maqtala Hamza, waye ya ga inda aka kashe Hamza don ban gan shi ba a cikin mutane yanzu? Manzon Allah yana tambayan sahabbai, ya tambayi wannan, ya tambayi wancan, har dai ya kawo ga tambayan babbansa Hamza. Fa qala rajulun a'zam, wani mutum da yake nesa da taron sai ce ana ra'aytu maktalahu ya Rasulullah, ni na ga inda aka kashe shi. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fanfalik arinahu, kama hanya mu tafi gaba ɗaya ka nuna mana gawansa. Fa kharaja rasulullah, manzon Allah ya fita daga inda aka yi sansani, hatta waqafa ala Hamza, har dai ya iso inda gawar Hamza take. Fara'ahu wa qad shukka batnuhu, manzon Allah yana duba gawar sai ya ga an farke cikin. Wa qad musila bihi, an wulaƙanta gawan, an daddatse ta, an babbarke ta. Wannan wanda ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam inda gawar Hamza take, kafin a ƙarasa inda gawan take, manzon Allah ya fara hangen ga irin wulakancin da aka yi ma gawan babbansa, sai ya dakata a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya rasulullah, na manta in gaya maka musila bihi wallahi, An faffarke gawan Hamza, wallahi an wulaƙanta gawan, don haka ni ana gani kada ka ƙara ta. Fa kariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yanzura ilayhi. Manzon Allah ya kyamaci ya ga gawan babban nashi saboda yadda aka wulaƙanta ta. Wa waqafa baina dhahranay al-qatla, ga gawayyaki nan an tara su, sannan manzon Allah ya tsaya a can ƙarshe ya dubi waɗannan gawayyaki sai ya ce ana shahidun ala ha'ula, ina shaida waɗannan mutane sun yi mutuwar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma waɗanda suka mutu a filin yaƙin Uhudu da cewar shuhada'u ne, don ya ce ana shahidun ala ha'ula'i, ina shaida akan shahadar waɗannan bayan Allah. Wannan dalili yasa kake gani ake sallamawa ga duk sahabin da aka ce ma yayi shahada a filin yaƙin Uhud, gaba ɗayan su shuhada'u ne. Shi yasa ake kira shuhada'u Uhud, waɗanda suka yi shahada a yaƙin Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbansa kasiluhum fi dima'ihim, ku binne su a cikin wato jinin da yake jikunan su, kada ku ce za ku wanke gawar wani daga cikin su, fa innahu laysa jurhun yujrahu fillah. Abin da yasa nace a ba su a cikin jinin su kada a wanke, manzon Allah yake saboda babu mutumin da za a masa rauni a dalilin addinin Allah illa ja'a yawmal qiyamati yudmi, face ya taho a ranar tashin kiyama wannan raunin yana fitar da jini. Duk wanda zai samu wani rauni saboda addinin Allah, wannan mutumin zai tashi a lahira da wannan rauni, ga jini yana fita, launuhu launu dami wa rihuhu rihul miski, ga launin kana gani launin na jini amma kuma kamshin na turaren almiski. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce musu don haka ku binne su, amma in kun taho binne su qaddimu aktsarahum qur'ana, ku fara gabatar da wanda ya fi yawan haddan alqur'ani, shi za a fara sa ta gabas kafin a kawo wanda yake da karamar hadda ta bayan shi. Ka duba hatta waɗanda suka yi shahada, waɗanda suka yi shahada nan a zamanin manzon Allah kuma sahabban Annabi Muhammad, waɗanda annabi ya tabbatar da shahadar su, manzon Allah ya gwada cewa a lahira darajar su ba ɗaya bace. Mahaddacin alqur'ani yana gaban kowa, don haka yasa wato hadda ta alqur'ani take da daraja a addinin musulunci. Manzon Allah ya fifita gawar mahaddacin alqur'ani akan gawar wanda bashi da hadda. Shi yasa ya ce qaddimu aktsarahum qur'ana, saboda yawan mamata da aka samu a yaƙin Uhudu, ga kuma waɗanda suka saura masu rai ɗin sun jikata, ga raunuka, ga gajiya. Idan aka ce za a tona ma kowace gawa raminta, jama'a za su wahala, za a daɗe ba abin ne ba. Manzo Allah sai ya ce to a ringa haɗa mutane a kabari guda, amma duk sa'ilin da za a haɗa wasu a kabari guda, a fara sanya mahaddacin alqur'ani ta gaba, sannan sauran su biyo baya. Faj'aluhu fil lahd. Ka duba al-matalib al-aliya, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, hadisi na 4325. A lafazin da annabi yake cewa ana shahidun ala haula, ina shaidar mutuwar shahadar waɗannan. Wannan lafazi riwaya ce ta al-Imam Bukhari, ka duba hadisi na 479. Kuma wannan hadisin yana cikin kusan duka littafan ashabu sunan, al-Imam Abu Dawud, at-Tirmidhi, an-Nasa'i wa Ibn Majah, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah shi kara masa yarda, yake cewa dama tun kafin a yi yaƙin Uhud, lokacin da aka fara yaki, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce kana Hamza yuqatilu yawma Uhud bayna yaday Rasulillah. Manzo Allah a lokacin da aka zo ana yaƙin Uhud, Hamza yana faɗa ne a gaban shi. Hamza babban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gaban manzon Allah yake tsaye yana faɗa, yana faɗan nan bi saifaini, da takubba guda biyu, hannunsa na dama takobi ne, hannun hagu ma takobi ne. Ga manzon Allah yana bayan shi, yana gabansa, babban annabi ne amma shi yake kare Annabi Muhammad. Yana cewa ana asadullahi, ni ne zakin Allah, inda wanda ke ganin jarumi ne ya taho ya tinkare ni. Yana gaban manzon Allah yana kare shi. Ka duba a Tabaqatul Kubra, littafin Ibn Sa'd, mujalladi na shafi na 6, da al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, mujalladi na shafi na 194, da Siyaru A'lamin Nubala, yana mujallad na farko shafi na 177. Wannan Babu shakka gaskiya ne. Hamza bin Abdul Muttalib ya yi fada a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kariya ga manzon Allah, yana fada da takubba guda biyu a lokacin yaƙin Uhud. Yana daga cikin hadisin Az-Zubair bin Al-Awwam, Allah shi kara masa yarda, ya ce bayan an gama yaƙin Uhud, gashi an tara gawayyakin wuri guda. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna cewa kariha an yanzura ilaihi, bai so ya kalli gawar Hamza ba saboda yadda aka wulaƙanta ta, kuma ba shi kadai ba ne, gawayyakin sahabbai da yawa an wulaƙanta su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yasa aka tara gawayyakin wuri guda. الزبير بن العوام ya ba da labari ya ce innahu lamma kana yawm Uhud aqbalat imra'atun tas'a, sai ga wata mace tana gudu tana sauri za ta tafi inda aka tara waɗannan gawayyaki. Kadat an tashrifa ala al-qatla, ta ma kusa isa wannan gurin. Fakariha annabi an tarahum, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai son ita wannan mata daga gawayyakin saboda yanda aka wulaƙanta su. Kuma wannan matan gashi ta kusa ta isa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga murya yana ce masa sahabbai: almar'ata almar'a, ga wata mata can, ku tsare ta, ku tsare. Az-Zubair bin al-Awwam ya ce fatawassamtu, sai ko na gano siffan wannan mata a ce ashe Safiya ce bintu Abdul Muttalib, yar baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da masu biyu suka musulunta, ga Hamza ga kuma Safiya, wanda Safiya tana gaba da mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita ce ta tinkari inda aka tara gawayyakin nan saboda ta ga gawan kaninta shine Hamza, wato babban manzon Allah. Daga cikin babbannin Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka musulunta ba su da yawa. Haka ma daga cikin ƴan uwan mahaifinsa mata, Safiya tana cikin waɗanda suka musulunta. Gashi tsohuwa ce amma kuma tana da ƙarfi. Lokacin da manzon Allah ya ce a tare wannan mata, fa kharajtu as'a ilaiha, sai na fita ina sauri saboda in tsare wannan mata kada ta isa inda aka tara gawan. Fa adraktuha qabla an tantahi ila al-qatla, na riski matan kafin ta isa inda gawayyakin suke. Kala ya ce falada masadri, ai da ta wato hankada ni ta kirjina sai na kasa tare ta. Wa kanat imra'atun jalda, yana Zubair bin al-Awwam ya ce mace ce mai tsananin ƙarfi, wato yana ba da labarin ta kuma ya kuma shike yana ba da labari ya ce yayi ƙoƙarin ya tsare ta, ta hana. Take ce masa ilaika anni la arba laka, fita hanya ta, baka da kasan da zaka taka, rabu da ni sai na isa inda suke. Kaga dan yake gaya mata kada ki je, tana cewa a'a sai na isa, amma sai yake mata inna rasulullahi azama alayki, manzon Allah ya ce lallai ki tsaya. Wallahi yana rufe baki fa waqafa, sai ta tsaya nan cik. Kuma yar babansa ce musulma, amma ka duba yadda take daraja Annabi Muhammad. Kanin babansa ke faɗa a gaban shi yana kare shi. Yar babansa da ta ji labari an kashe kanin ta ɗin nan, shine fa ta taho da nufin za ta isa inda aka fara gawayyakin. Ɗanta ya zo yana ƙoƙarin hana ta, ta hana shi, amma da yake mata manzon Allah ya ce ki tsaya, ya ce fa waqafa, sai ta tsaya nan cik. Tana tsayuwa wa akhrajat thawbayn ma'aha, sai ta ciro wasu mayafai guda biyu. Dama mayafan take riƙe da su za ta je ta rufe gawan kananta Hamza. Amma tun da an ce manzo ya hana, magana ta kai. Sai ta ce hazani saubani, waɗannan mayafai guda biyu ji'tu bihi ma, na zo ne da su li akhi Hamza, saboda ɗan uwana Hamza. Faqad balagani muktalahu, saboda an ga labari ya iso gare shi cewa an kashe shi. Fa kafiruhu fihi ma, dan haka ku yi masa likafani da waɗannan mayafi guda biyu. Qala Az-Zubair bin Awwam ya ce faji'ina bi thawbayn, sai muka zo da mayafi guda biyu inda aka tara gawayyaki, li naqtina fihi ma Hamza, saboda mu yi likafani ga Hamza. Fa idza ila jabbihi rajulun min al-ansar, da muka duba gefen sa sai ga wani mutum kuma, wani sahabi yana kwance, katilun fu'ila bihi kama fu'ila bi Hamza. Duk yanda aka wulaƙanta gawar Hamza, shi ma an wulaƙanta na shi. Sannan gashi za mu yi likafani ga Hamza, ma Hamza mayafi guda biyu, wannan bawan Allah kuma ba shi da mayafi guda ɗaya ma da za a rufe shi. Yace fa wajadna gababa Wa kanan an yukaffana Hamza fi thawbayn wal ansari la qutna lahu. Sai muka ga ai abin kunya ne a ce mun ɗauki mayafi guda biyu mun rufe gawar Hamza, ga wannan sahabin shi kuma bai samu ma mayafin da za a rufe shi da shi ba. Fa kullu sai muka ce to abin da ya fi dacewa li Hamza tasaw wal ansari saw, mu ba wa Hamza mayafi guda, shi kuma wanda aka wato ya mutu gefen Hamza ɗin nan shi ma a bashi mayafi guda. Fa qaddarna kuma fa kana ahaduhuma akbar min al-akhar, sai muka gwada tsawon sai muka tarar ɗaya ya fi ɗaya tsawo, Hamza ya fi wancan sahabin tsayi. Fa aqra'na bainahuma, to wani mayafi za a ɗauka a ba mu dogo, wani mayafi za a ɗauka a ba mu gajere, to a nan kuma babu hali su yi wannan sai dai ta ƙuri'a. Da suka yi ƙuri'a sai ƙuri'a ta nuna a ɗauki wannan mayafi a ba mu Hamza, wannan a ba mu wancan. Sannan sai suka ɗauki waɗannan mayafai suka raba tsakanin waɗannan sahabbai guda biyu. Wannan labari yana cikin littafin As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, mujallad na shafin 401. Haka nan ad-Dalail an-Nubuwa littafin al-Imam al-Baihaqi har yanzu mujallad na 3 shafin 290. Haka in ka duba Kashful Astar hadisi na 1797, yana cikin Musnad al-Imam Abi Ya'la hadisi na 866 bi sanadin hasanin, hadisi ne mai kyau babu shakka. In ka duba Siyar A'lam an-Nubala littafin al-Imam az-Zahabi mujalladi na farko shafi na 173 za ka gani. Daga cikin labarin da malamai suka ba da bayan an gama yaƙin Uhudu, akwai hadisin Abu Sa'id al-Sa'idi yana cewa ana ma'a Rasulillahi ala qabri Hamza bin Abdul Muttalib, ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo daidai kabarin da za a binne Hamza, wannan mayafin an ɗauko za a rufe shi da shi, to Hamza yana da tsawo. Fa ja'aluhu yajruna an-namira ala wajhihi, idan aka jawo mayafin ta sama sai kafan ya buɗe, fa yanka shi qadamahu, kafafun sai su buɗe saboda mayafin bai sai ya rufe shi ba. Fa yajrunaha ala qadamaihi, idan na can suka jawo mayafin ta kafa, fa yanka shi wajhuhu, sai kansa ya buɗe, fuskar sa zai ta fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'aluha ala wajhihi, ku rufe fuskansa, waj'alu ala qadamaihi min hadha shajar, ku ɗebo ganye ko ciyawa sai ku rufe kafarsa da shi. Ashe kenan hatta likkafa ne da ake wa mutum ba wata gata bace mai kima. Da a ce wata daraja ce ta musamman da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni a je a nemo likafani mai tsada a kawo ma babbansa. Amma manzon Allah yake ku rufe kan, idan kafan ya buɗe ku zuba ciyawa ku rufe. Kaga ya gwada maka cewa an rufe ne dan a gwada wa mai rai an daraja shi, amma ba abin ado ba ne ga shi mataccen a can lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake binne gawan ya sunkuya akan kabarin yana kallo, su sahabbai gaba ɗayansu sun fashe da kuka. Shi manzon Allah hankalinsa na wani guri, su sahabbai kuma hankalinsu ya tashi saboda ganin ga babban manzon Allah za a binne. Saboda haka dukkan su sai suka fashe da kuka. Manzon Allah yana daga kansa, fa idza ashabuhu yabkuna, sai ga sahabban shi suna kuka. Da ya gane kuka suke yi sai ya karkatar da hankalinsa ya koma nasiha, ya ce ya ati alal nasi zamanu, kuma da hankali nan gaba wani zamani zai taho, yakhrujuna ila al-aryaf, mutane za su kyamaci zaman garin Madina ɗin nan, za su dinga fita suna komawa ƙauyuka. Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun, zaman garin nan ya fi musu alheri da dai sun sani. Kaga manzon Allah ya ɗauke hankalin sahabbai daga al'amarin mutuwa ya koma bayanin albarka na zaman garin Madina. Manzon Allah yake la yasbiru ala awaiha wa shiddatiha ahadun illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawm al-qiyamah. Babu wanda zai yi haƙuri da zafin garin Madina da wahalan da ke cikin garin Madina, in kai haƙuri ka zauna a wannan gari, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan cece ka a ranar tashin kiyama. Bayan an gama binne gawar Hamza, kamar yadda Muhammad bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a yake ba da labari, Al-Mazini, manzon Allah ya sake tambaya, man rajulun yanzuru li ma fa'ala Sa'ad ibn Rabi', waye zai duba min ko ya gano labarin Sa'ad bin Rabi' saboda ban gashi cikin masu rai ba. A fil ahya'i huwa am fil amwat, yana cikin rayayyu ne ko yana cikin matattu? Ku je ku duba.
Faqala rajulun min al-ansar, wani mutum daga cikin al-ansar, an ce Ubay bin Ka'ab ne, amma Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad yana cewa Zaid bin Sabit ne. Wannan mutumin sai ya tafi ya ce ana anzuru laka ya Rasulullah, zan je in duba maka, in kawo maka labarin Sa'ad bin Rabi. Ma fa'ala Sa'ad fa nazara, ya dinga binciken filin da aka gwabza yaƙin Uhud, fa wajadahu jarihan fil qatla, sai ya same shi ai an yana cikin waɗanda wato gawayyaki da aka tara, an tara gawayyaki wuri guda, sai ya gan shi a ciki, wa bihi ramakun, amma kuma akwai ragowar numfashi tare da shi, bai gama mutuwa ba. Su waɗanda suka kawo shi gurin su ɗauka ya ma mutu. Wa fi Sa'ad bin Rabi 70 ta'ana, ya ce ya tarar da suka guda 70 a jikin wannan sahabin. Sai na ce masa inna Rasulullahi amarani an anzura a fil ahya'i anta am fil amwati. Manzon Allah shi ya aiko ni in bincika saboda ba a ganka ba, shin kana cikin masu rai ko kana cikin matattu? Sai yake ana fil amwati, ina cikin matattu. Ai kaga wurin da ka gani. Ya ba shi amsa, ya ce ina cikin matattu, amma fa abligh Rasulullahi anni salam, ka isar wa manzon Allah da sallama na, wa qul lahu, ka ce masa inna Sa'ad ibn Rabi' yaqulu laka, Sa'ad bin Rabi' yana ce maka ya Rasulullahi jazakallahu anna khayra ma jaza nabiyyan an ummatihi, Allah ya saka maka da alkhairi fiye da yanda ya saka ma wani annabi, wato dalilin karantar da al'ummarsa. Wa ablig qaumaka, bayan ka isar wa annabi wannan sallama, yake gaya wa Sa'ad bin, yana gaya ma Zaid bin Sabit kenan, shi Sa'ad bin Rabi, sai yake mar ka gaya ma mutanen ka, mutanen Madina, inna Sa'ad ibn Rabi yaqulu lak, Sa'ad bin Rabi yana ce muku, inna Sa'ad ibn Rabi yaqulu lakum innahu la uzra lakum inda Allah in khalufa ila nabiyyikum wa minkum aynun tatrub. Ka gaya wa mutanen Madina, idan kafiri ya iya zuwa Madina har ya ci na bai mutu ba. Sa'ad bin Abi Rabi, Sa'ad bin Rabi ya ce idan har makiyan Allah suka samu dama akan annabi a garin Madina, alhali kuma a cikin garin Madina din akwai musulmi wanda idansa ke kiftawa, sai ce to ka gaya musu ba su da wani uzuri a gaban Allah, wuta ita ce makomansu. Wannan shine saƙon da zaka isar gare su. Summa lam abrah. Zaid bin Sabit ya ce yana gama maganarsa ban tashi daga gurin ba hatta ma da shi kenan sai ya cika. Wato a isar wa manzon Allah sallama, sannan kuma a isar wa musulman Madina wannan sako. Zaid bin Sabit ya ce fa ji'tu Rasulullah, na zo ga manzon Allah, fa akhbartuhu bi zalika, na bashi labari. Wata riwaya yana cewa lokacin da Zaid bin Sabit ya iso gare shi yana kwance a cikin wato matattu gawayyaki, aka ce mar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai sallama, sai ya ce ala rasulillahi salama wa ala rasulillahi wa alayka salam. Wato ya mayar da sallaman ga Zaid bin Sabit da kuma shi kansa manzon Allah, ya ce masa idan ka koma ka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ajidu rihal janna, a yanzu inda nake kwance ɗin nan jina-jina ina jin kamshin gidan aljanna. Ka gaya wa annabi wannan sako. Wa kulli qaumil ansar, ka gaya wa jama'ata musulman Madina, la uzura lakum inda Allah in khalufa ila rasulillahi wa fikum shafarun yadri. Matukar aka samu kafiri ya iya isa ga manzon Allah har ya cutar da annabi Muhammad, alhali akwai musulmi a garin Madina wanda yake kifta ido, ya ce ba ku da wani uzuri da za ku gabatar a wajen Allah. Wannan yana cikin sahihu siratin nabawiyya shafi na 294. To kaga kenan hatta lokacin mutuwa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan da tsananin soyayyar su ga manzon Allah da kuma ƙarfin imani. Sun fi daraja annabi fiye da kawunan su, fiye ma da rayukan ƴaƴansu, kamar yadda Sa'ad bin Abi Waqqas yake ba da labarin wata mata, marra Rasulullahi bi imra'atin min bani Dinar wa qad usiba zawjuha wa akuha wa abuha ma'a Rasulillah bi Uhud. Yakin Uhudu, ita wannan mata an kashe babanta, an kashe mijinta, an kashe ƙaninta, an kashe ƴaƴanta. Falamma nu'ulaha, da matar tana Waje guda sahabbai suna miƙa gaisuwar su gare ta, sai ta ce ni abin da nake tambaya a yanzu, saboda jita-jita ya bi cikin jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da rai. Tambayar da nake muku shine ma fa'ala Rasulullah, ina labarin Annabi Muhammad? Kalu suka ce khairan ya umma fulani, manzon Allah yana nan lafiyar sa kalau, huwa bihamdillah kama tuhibbin, kamar yadda kike so ki samu labari manzon Allah yana da rai kuma da lafiya. Kaga sai ta ce aruni, sai kun nuna min na gani da idanuna, hatta anzura ilayhi, sai na gan shi da idanuna. Qala fa ushira laha ilayhi, aka kaita wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah. Hatta idza ra'a, sai da ta gan shi, qala sai ta ce kullu musibatin ba'daka jalal, duk wata musiba in dai kai kana da rai, in ji matar ta ce duk wata musiba in dai kai kana da rai, musiban nan karama ce. Kaga ta rasa mijinta, ta rasa babanta, ta rasa dan uwanta, ta rasa ƴaƴanta, amma damuwanta manzon Allah yana da rai ko ba shi da rai. Da aka nuna masa manzon Allah, ita ce to duk musiba da ta samu dan adam, in dai musiban nan bata isa ga manzon Allah ba, musiban nan tana da ƙarami. Bi ma'ana turidu sagira. Wa hakaza yaf'alu al-iman fi nufus al-muslimin. An gama yaƙin Uhud ranar Asabar 7 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 3, wato barowar Annabi sallallahu alaihi wasallam da komawarsa Madina. A lokacin da aka gama wannan yaƙin, kafiran Makka sun samu damar kashe musulmai kamar guda 70, bi 70 muqatilan min Makka yau ma'arakata Badr. Sun ɗauki fansan adadin da musulmai suka kashe musu a yaƙin Badar, domin a yaƙin Badar an kashe kafirai mutum 70. A yaƙin Uhudu kafirai suka kashe musulmai mutum 70, wa asarru 70 musliman, sannan suka kama fursunoni, aka samu musulmi guda 70 an kama su sun zama fursunoni. Wa hadha al-adad yutabiqu asra Makka yawm Badr, sai zama wannan adadin ma ya dace da adadin yawan fursunonin da aka samu na kafirai a lokacin yaƙin Badar. Asaran da Qurayshawa suka yi, mutum 23 ne kawai aka kashe. Saboda haka musulmai ga sunan gawayyaki na kwance jina jina, ga waɗanda ba su mutum ba sun jikata, suna cikin wahala. A wannan lokaci ne Allah ya aiko ta'aziyya ga sahabban Annabi Muhammad. Allah da kansa ya aiko ta'aziyya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbai shi. Wasu ayoyi ne cikin suratu Ali Imran, wato aya daga ta 139, mai Allah maɗaukaki yake cewa wala tahinu wala tahzanu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Waɗannan ayoyi na ta'aziyyar Allah Tabaraka wa ta'ala ga sahabbai da shi kansa manzon Allah. Nan da tafsirin mu ya tashi aya ta 139 ta suratu Ali Imran. Wala tahinu wala tahzanu, Allah yake masahabbai kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki. Wa antumul a'launa, ku ne mafi ɗaukaka, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu imani. Duk abin da ya same ku ɗin nan kada ya sa muku rauni, kada ya sa muku bakin ciki, in ji Allah, wanda shine sakonsa ta aziyyar ta gare su. Wa antumul a'launa, ku ne mafi ɗaukaka. Duk da hali yanda ya kasance ɗin nan, an kashe muku mutum 70, an kama fursunan mutum 70, an yi raunuka ga musulmai da yawa, duk da haka Allah ya ce antumul a'launa, ku ne da kuke sama da kafirai, ku kuka ci nasara. Me Allah ya ce musu? In yansaskum qarhun.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa in yamsaskum qarhun, idan rauni ya same ku a lokacin da ake wannan yaƙin, faqad massal qawma qarhun mithluhu, to irin wannan raunin har ya samu su ma kafiran. Kun manta ne a yaƙin Badar? Yanzu idan an soke ka kana jin zafi, ko an sare ka kana jin zafi, ko an kashe maka wani dan uwa kana jin zafi, a yaƙin Badar ku ne kuka yi musu haka.
Kenan dan ya same ku a yanzu ya kamata ku tuna kuma kun musu da. Wa tilkal ayyam, waɗannan kwanaki, nudawiluha bainan nasi, haka muke jujjuya su, muna canza su a tsakanin mutane. Don haka yaƙi ɗan adashe ne, yau ka ɗauka, gobe makiyinka kuma ya ɗauka. Wal ya'lam Allahu allazina amanu, za ku ce me yasa Allah ya bar kafirai suka samu nasara na zahiri, ya zama sun kashe musulmai, adadin gawa ya kai mutum 70, sun kama fursuna 70, an wulaƙanta gawayyakin musulmai. Me yasa Allah ya bar kafirai har suka iya wulaƙanta musulmai? Allah ya ce wa ya'lamu Allahu allazina amanu, saboda Allah yana so ya san waɗanda suka yi imani na gaskiya a cikin ku. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma saboda Allah yana son a samu waɗanda suka yi shahada a cikin ku. Saboda Allah yana son ya san masu imani a cikinku, Allah yana so daga cikinku a samu waɗanda za su yi mutuwar shahada. Idan ba yaƙin aka gwabza ba, ta za a yi ku samu waɗanda za su yi shahada? Amma duk da haka yana da kyau ku sani, wallahu la yuhibbu zalimin, shi Allah baya son azzalimai. Ko da an kai ga yaki tsakanin musulmi da kafiri, ya zama to kafirin na zahiri shi ya samu nasara, kar ka ɗauka Allah yana son shi, Allah bai son shi. Kaga yana gaya musu habbai me ake ana gaya musu ne saboda a kwantar da hankalinsu, wani shi ake ce mata ta'aziyya. Yana ce musu Allah bai san azzalimai, sannan ya ce wa yuwahhis Allahu alladhina amanu.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Wa yuwahhis Allahu alladhina amanu, abin da yasa Allah ya ƙyale kuka yi yaki da juna, saboda Allah yana son ya wanke, ya tsaftace, ya ɗauwaye wasu daga cikin ku daga laifukansu. Ya zama to kana da datti a jikinka, kana da laifi, in ka je jihadi ka dawo Allah ya gafarta ma. Inda baka je jihadin ba, da ba a ɗauraye ta wato yanda ka samu tsarkaka ɗin nan daga bayan halartar ka wurin yaƙin ba. Saboda haka Allah yana wanke ku daga laifukan ku. Sannan wa yamhaqal kafirin, Allah yana shafe kafirai ta dalilin jihadi. Don haka ta hanyar jihadi wato akwai hikimomi. Ta hanyar jihadi ne za a gane musulmin gaskiya, a gane munafiki. Ta hanyar jihadi za a samu musulmi da zai mutuwar shahada. Ta hanyar jihadi za a samu musulmi Allah ya yafe masa laifukansa. Wato akwai hanya ce ta kankare laifukan bawa. Wa yamhaqal kafirin, sannan ta hanyar jihadi Allah ke shafe wasu daga cikin kafirai. Shine sai Allah ya musu tambaya.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين آمنوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata, ko tamani kuke haka kawai za ku shiga aljanna don kun ce mu musulmai ne, shikenan sai ku shiga aljanna. Walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, tun Allah bai san waɗanda suka dage ta wajen riko da imani a cikin ku, wa ya'lamu sabirin, Allah ya san masu haƙuri a cikin ku ba. Ku kuna tamanin aljanna tana da sauƙi haka, da ka tashi a lahira saboda kai musulmi ne kawai sai ka wuce aljanna? Allah yake tambayan sahabban Annabi Muhammad, am hasibtum an tadkhulul jannata, kuna tamani za ku shiga aljanna? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai san waɗanda suka yi jihadi a cikin ku. Wato wannan yanda Ibn Uthaymeen yake magana, ba wai Allah Tabaraka wa ta'ala bai sani ba ne, ana nufin tun Allah bai fitar da haƙiƙanin abin da ke tsakaninku na mutanen ƙwarai da mutanen banza ba, saboda alƙawari ne na Allah sai ya tace mutanen ƙwarai daga mutanen banza. To shin kana tambari haka kawai za ku mutu kuna musulmai ku tashi lahira ku tafi aljanna haka nan ba tare da an tantance masu dagewa wajen riko da addini, masu haƙuri da maƙaryata ba? Allah ya ce wa laqad kuntum tamannawna al-mauta.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه وقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Wa laqad kuntum tamannawna al-mauta, Allah ya ce hakika ai da kuna ta fatan mutuwa, da can kuna ta fatan Allah kawo mutuwa, Allah kawo yaki. Babu mutanen da suke sha'awar mutuwa a filin yaƙi kamar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi babu su. Mutanen da suke fatan mutuwa ta zo ta hanyar yaƙi, Babu kamar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ma a lokacin da Sayyidina Abubakar zai yaki Musailama al-Kazzab inda madda'an nubuwa bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ga Musailama ya fito da da'awar shi ma annabin Allah ne. Sayyidina Abubakar lokacin da labari ya iso gare shi sai ya ce wallahi la uqatilannahu bi qaumin yuhibbuna al-maut kama yuhibbuhu al-hayat, kama yuhibbu al-hayat. Zan yaƙi Musailama da mutanen da suke son mutuwa kamar yadda ake son rayuwa, in ji Sayyidina Abubakar, saboda ya san halin sahabban Annabi Muhammad. Khalid bin Walid lokacin da zai yaƙi sarkin Farisa, sarkin wato lokacin da za a gwabza yaƙi tsakanin shi da sarkin Farisa, Khalid bin Walid ya ce wallazi la ilaha gairuhu, na rantse da wanda babu abin da ya cancanta abota masa banda shi Allah, la ab'athanna ilaikum qauman. Ya rubuta wasiƙa da ya aika ma sarkin Farisa ya ce zan turo muku wasu mutanen da za su yaƙe ku, yuhibbuna al-mauta kama tuhibbuna antum al-hayata. Mutanen da za su zo su yaƙe ku suna son mutuwa kamar yadda ku kuma kuke son rayuwa. Ka san shi kafiri ba abin da yake so kamar ya daɗe a duniya. Khalid ya ce to sahabban da za su yaƙi Farisa kamar yadda mutanen Farisa ke son rayuwa, haka kuma sahabban manzon Allah suke son mutuwa. Dan shine Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa wa laqad kuntum tamannawna al-mauta.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه، من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Dama can kuna fatan mutuwa min qabli an talqahu, kafin ku haɗu da ita, faqad ra'aytum, to yanzu dai kun ga mutuwa. Na'am, ba mutuwar zahiri suka gani ba, amma dai sun ga asbabuha, sabubban mutuwa. Wato Allah yana nufin mutuwa saboda taimakon addinin Allah, dama kuna fatan Allah ya kawo, to yau ga ta nan kun gani, tun da gagawayyaki mutum 70 gaban ku kuma duk sun rasa rayuwarsu saboda taimakon addinin Allah, wa antum tanzuruna, kuna gani. Saboda haka duk wanda ke neman kusantar Allah sai ya tashi kai. Allah yake wa ma Muhammadu illa rasul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Muhammadu ba kowa ba ne face manzo, sannan kuma ba shine manzo na farko ba. Qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni sun shuɗe gabanin zuwan shi. An samu annabawa manzannin Allah kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka da a ce Annabi Muhammad shine manzo na farko, to da ya zama zakaran gwajin daɗe, abin da Bahaushe ke faɗa ko, sai a ce daga kansa za a fara ganin wasu abubuwa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine manzo na farko ba, saboda haka an yi manzanni kafin zuwan shi, kuma kun ji labari akwai manzannin Allah waɗanda sun mutu. Shi ne Allah ke cewa afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Saboda haka dan manzo ya rasu ko an kashe shi, shike ne sai ku juya akan digadigan ku, ku bar addinin Allah ku yi ridda saboda babu Annabi Muhammad, dama kuna addinin dan shi ne. Wa man yanqalib ala aqibaihi, wanda ya juya akan diddigensa yayi ridda, falan yadurra Allah shay'an, bai cutar da Allah da komi. Wa sayajzi Allahu shakirin, kuma da sannu Allah zai saka wa masu godiya game da rahamar da Allah maɗaukaki ya ba su na aiko musu addinin musulunci. Wa ma kana li nafsin an tamuta.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين.
Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnin mu'ajjala, illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala.
Bai taɓa yiwuwa ga wani rai ya mutu babu izinin Allah, ba zai yiwu ba. Duk wanda kaga ya bar duniya akwai izinin Allah, Allah shi ya tsara. A kitabun mu'ajjala dama wato ajali ne wanda an riga an rubuce shi, an sa masa lokaci, idan lokacin nan yayi sannan sai a zartar. Tuntuni Allah ya rubuta komai. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Wa man yurid thawaba dunya, don haka wanda ke fatan ya samu lada ta duniya ta ayyukansa, nu'tihi min hadha, mu bashi sakamakon sa ne a duniya. Wa man yurid thawaba al-akhirah, wanda yake fatan ya samu lada na lahira saboda ayyukan da yake gabatarwa, nu'tihi min hashi ma a lahira za mu bashi, wa sanajzi shakirin, kuma da sannu za mu yi sakayya ga masu godiyar ni'imar da muka ba su. Wa ka ayyin min qaryatin, wa ka ayyin min nabiyyin.
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب المحسنين.
Wallahu yuhibbu sabirin.
والله يحب الصابرين.
Wa ka ayyin min nabiyyin, Allah ya ce annabi nawa ne, wato suna da yawa kenan a tarihi, annabi nawa ne. Wa ka ayyin min nabiyyin qatala, ko kamar yadda malam ya karanta, qutila, an kashe annabin Allah, wa ma'ahu rabbiyuna kathirun, tare da shi akwai jama'a masu yawa, fa ma wahanu, amma duk da haka bai sa sun kare ba. Suna tare da annabin Allah a kashe annabin, amma wallahi ba za su bari ko da addinin musulunci ba. Sau da yawa an samu annabawan da suka yi yaki, sannan a yaƙin ya zamanto Allah ya ba da nasara ga makiyansu a wannan nasara na zahiri, domin nasara na baɗini kamar yadda Allah ya faɗa ne yake cewa wa antumul a'launa, da'iman musulmi shi ke sama, wannan shi ita ce nasara na gaskiya. To amma ka san shi kafiri idan ana yaki nasarar zahiri yake la'akari da shi. Allah yake ba da labari yana cewa annabawa da yawa sun yi yaƙi da jama'ansu, kuma a yaƙi ya zama to nasarar nan na zahiri ba su samu ba, amma duk da haka Allah yake fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su karaya ba saboda wata musiba da ta same su a hanyar Allah. Wato duk wahalar da ta same su, wannan wahala ba ta sa sun karaya ba, daga annabin har zuwa mabiyansa. Wa ma da'ufu, ba su raunana ba. Allah Maɗaukaki ya ce sannan wa mastakanu, ba su miƙa wuyansu ga kafirai ba, saboda akwai wanda saboda rauni na zuciya idan aka ci nasara a kansu sai ya ga kamar har abada kenan ba za su sake samun nasara ba, don haka sai ya miƙa kansa ma ga kafirai. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Allah ya ce wa ma kana qaulahum.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Bayan an gwabza yaƙi tsakanin annabawan Allah da mabiyansu da kuma maƙiyan Allah, wato wahalar da aka samu a yaƙin bai sa annabawa sun yi rauni ko sun mika wuyansu ga kafirai ba. Wa ma kana qaulahum, magana su bata zama ba illa an qalu, fa ce addu'a kawai suke, rabbana ighfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da barna da muka yi fi amrina, cikin al'amuranmu, wa sabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu akan imani, wansurna ala alqawmil kafirin, Allah ka ba mu nasara akan mutanen da suka zama to kafirai. Wato addu'an nan ita ce kawai annabawa suke riko da ita da kuma mabiyansu, suna ta addu'a, domin sau da yawa idan ka ga fitina ta same ka, akwai dalilin da ya sa fitinan nan ta same ka, babu mamaki saboda wani zunubin ka ne. Shi yasa addu'a take da muhimmanci ga wanda ke filin yaki. Idan Allah ya gafarta maka sai ka samu nasara. Idan ba ka tare da gafaran Allah, ko ya zama to kana da zunubai masu yawa, to a dalilin wannan zunubi ya zama to ba za ka samu nasaran ba, sai ka shiga cikin wahala. Don haka yasa suke addu'a Allah ya musu gafaran zunubansu, wato barna da suka yi cikin al'amura, wato wuce iyaka, israfana fi amrina, domin lokacin da ake yaƙi.
Lokaci ne da mutum kan wuce iyaka ta wajen ta'addanci. Abinda ake so ka aikata shine tabbatarwa ka magance sharrin wannan kafirin da kake faɗa da shi. Idan har ya zama to ka buge kafiri ya faɗi, kenan ba zai iya taɓuka komi ba, to ka ƙyale shi. Dama ana yaƙi da kafiri ne saboda a magance sharrinsa. Tunda har ka iya buge shi ya faɗi, magana ta ƙare. To idan ka ɗauki makami sai ka daɓa mar, a wannan lokacin ka wuce iyaka. Saboda abin da shari'a ta nuna maka lokacin da za ka yi yaƙi shine ka kare kanka daga sharrinsa. Tunda har ka iya buge shi ya faɗi, to wannan in ba dai akwai alamar cewa zai iya cutar da kai a wannan halin da yake ciki ba ne, ba daidai ba ne ya zamanto kuma ka kai ga hallaka shi. Saboda haka ire-iren waɗannan kurakurai suna nan da yawa a lokacin da ake yaƙi. Don haka yasa idan ana yaƙi, addu'ar annabawa ita ce: rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Muna wuce iyaka cikin al'amarin yaƙin nan, ka gafarta mana ya Allah. Wa sabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadigan mu. Wansurna alal qawmil kafirin, ka ba mu taimako a bisa mutane da suka zama to kafirai. Allah ya ce fa asabahumullah
فأصابهم الله بما قالوا فآتيهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
fa asabahum Allah thawaba dunya. Fa atahum Allah thawaba dunya, sai Allah ya ba su ladan duniya, wa husna thawabil akhirah, kuma suka samu kyakkyawan lada na lahira. Saboda lokacin da kuke yaki, gashi kana aiki na ƙwarai da jikinka, sannan bakinka yana addu'a, addu'a na a dalilin ta Allah ya gafarta maka, sai zaman to ka samu wato lada na duniya, saboda zaka samu nasarar Allah a duniya. Duk mutumin da ya zamanto Allah ya gafarta masa zunubansa a lokacin da yake yaki, ba shi da wani zunubi, ana fatan ya samu nasarar Allah. Kaga kenan ba mamaki ya samu nasara, sannan kuma ya samu ganima, sannan a lahira wa husna thawabil akhirah, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah dai yana son masu kyautatawa. Waɗannan ayoyi ta'aziyya ne Allah yake ma Annabi Muhammad da kuma sahabbansa a bayan an gama yaƙin Uhud. Wa ya faɗi wannan magana shine Ibn Jarir at-Tabari. Ka duba tafsirin Jami'ul Bayan an ta'wili ayatul Qur'an, mujalladi na shafi na 102. Ibn Jarir al-Imam at-Tabari ya ce wa hadha min Allah ta'ala dhikruhu ta'ziyatun li ashabi Rasulillah. Allah ya saukar da ayoyin nan ne saboda ta'aziyya ga Annabi Muhammad da sahabbai shi. Ma asabahum min al-jirah wal qatl bi Uhud, abubuwan da ya same su na raunuka da kisa da aka yi wa sahabbai da dama a yaƙin Uhud. Allah yake ce musu wala tahinu wala tahzanu ya ashaba Muhammadin, ya ku sahabban Annabi Muhammad, kada ku yi rauni, kada ku yi bakin ciki, ya'ani wala tab'ufu billazina lakum min aduwwikum bi Uhud. Abin da ya same ku ta sashin makiyanku lokacin da aka tafi yaƙin Uhud ɗin nan, kada ya sa ku yi rauni game da riko da addinin Allah min al-qatl wal juru an jihadi aduwwikum wa harbihim, wala ta'asaw fa tajza'u ala ma asabakum min al-musibati yawma idhin. Kada ku karaya, idan kun karaya to shikenan kuma ba za ku sake samun nasara ba saboda wannan musiba da ta same ku. Fa innakum, Allah ya ce wa antumul a'launa, ku ne mafi ɗaukaka. Ibn Jarir at-Tabari ya faɗi wannan magana, haka nan al-Imam al-Qurtubi ya faɗi wannan magana. In ka duba al-Jami' li ahkam al-Qur'an, tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na shafi 216, ya yi magana akan fassara aya ta 140 ta suratu Ali Imran. Kenan Allah ya yi masa habban Annabi Muhammad ta'aziyya ta hanyoyi kamar guda uku. Na ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wannan kalmar ta Allah wato ta'aziyya ce ga sahabbai. Aka ce musu ku ne mafiya ɗaukaka, amma akwai sharadi, in kuntum mu'minina, in dai kun kasance masu imani da Allah. To ai an gaya muku cewa shi musulmi dama ba nasara na zahiri ne kaɗai ya dogara da shi ba. Bayan an yi yaƙi ka samu damar shahadan ma nasara ce. Saboda haka ɗaukaka tana gare ku ba ta wajen kafirai. Kaga cewa sahabbai antumul a'law, ku ne mafi ɗaukaka. Wannan kalma ta'aziyya ce. Kan abin da ake ce mata ta'aziyya shine kwantar da hankalin mutum akan wani rashi da ya samu, wanda shi ake ce mata ta'aziyya ko ka ce mai jaje. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ɗaukaka Wato tunanin sahabbai, maimakon su yi tunanin mun shiga kaskanci, sai Allah ya saukar da aya yana cewa la, ku ne mafi ɗaukaka. Kaga Allah yana ƙarfafa zuciyarsu akan al'amari na jihadi. Wannan ya dace da hadisin Abdullah bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-islamu ya'lu wa la yu'la alayhi. Musulunci shi yake ɗaukaka, ba a taɓa ɗaukaka a sama da addinin musulunci. In kaga jama'a suna zaune, wani abu ya samu nasara a kansu wanda ba addinin musulunci ba, ba sa riƙe da addinin musulunci ne. Amma matuƙar ana riko da addinin musulunci, wallahi babu wani abu da ke samun ɗaukaka sama da shi akan musulmai, in ji manzon Allah. Hadisin riwaya ce ta al-Imam al-Baihaqi. In ka duba Irwa'ul Ghalil, Muhammad Nasiruddin al-Albani shi hadisin yana da kyau, a mujallad na 5 shafi na 106 har zuwa 108. Kuma ya dace da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kamar a suratu Muhammad kenan, yanda ya faɗa ma sahabban annabi a suratul Ali Imran, haka ya gaya musu a suratu Muhammad aya ta 35.
ولا تهنوا ولا تحزنوا فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah madaukake ce musu fala tahinu, kada ku yi rauni, wa tad'u ila sammi, bare har ku kira ku ce ayi sulhu. Idan kuna yaki da kafirai ya zama ku za ku fara sakewa. A'a, Allah ya ce babu. Wa antumul a'launa, ku ne mafi ɗaukaka. Kaga yanda ya gaya musu a suratu Ali Imran, haka ya gaya musu a suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wallahu ma'akum, Allah yana tare da ku. Allah yana tare da ku. Walan yatirakum a'malakum, kuma Allah ba zai tauye aikin ku ba. Wato inda za ta shekara ana yaƙi babu kakkautawa, daɗa kusantar Allah kake, daɗa lada kake samu, daɗa samun yardan Allah kake, sai ya zama to kuma ka gaza, sai ka ce a zo ayi sulhu. Allah ya ce la, kada ku kira ayi sulhu, sai dai maƙiyinku ya fara kira ayi sulhu. Allah yake gaya masa habban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, me yasa? Saboda antumul a'launa, ku ne mafi ɗaukaka. Saboda haka in ka duba alqur'ani, Allah ya riga ya saka al-izza fi ta'atihi, bi ma'ana qarinu ta'atihi wa dhullu qarinu ma'siyatihi. Ɗaukaka tana tare da biyayya ga Allah, kaskanci yana tare da saba ma Allah. In ka duba alqur'ani haka zaka gani. Kamar misali a suratul Fatir yake man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'an.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Man kana yuridu al-izzata, duk wanda ke neman ɗaukaka, falillahi al-izzatu, ɗaukaka tana ga Allah. Sai Allah yake jami'an, baki ɗayanta, duk ɗaukaka tana wajen Allah. Kuma wannan ɗaukakan gaba ɗayanta ya ba wa musulmi, kafiri shi yake tare da kaskanci. Yasa yake wa antumul a'launa. In ka ga kafiri ya samu wata daraja a duniya, samun ido, lokaci kaɗan ne zai rabu da ita, kuma ba zai samu wannan ɗaukakan wanda za ta yi masa albarka a rayuwar shi ba. Abu ne wanda ya zo cikin aya ta Alkur'ani, Allah yake cewa don haka duk wanda ke nema sai dai ya nema wajen Allah. Fa inna izzata lillahi jami'an ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salihu yarfa'uhu. Ai wato kalma mai kyau tana hawa zuwa ga Allah, aikin ƙwarai shi yake zama masa tsani. Wallazina yamkuruna sayyi'at, waɗanda suke shirya makirci suna kulle-kulle su cutar da bayin Allah, lahum azabun shadidun, suna da wata azaba mai tsanani a lahira. Kuma a duniyan wa makar ulaika huwa yabur, makircin da waɗannan suka kulla wato shine zai lalace, babu cin nasara tare da shi. Kenan duk wanda yake neman ɗaukaka to yana wajen Allah, kuma ɗaukakan nan Allah ya riga ya ba da ita ga musulmi. Ka lura da kyau, duk inda aka samu kafirai na haɗe, to ba za ka yi sha'awarsu ba matuƙar akwai musulmi a cikinsu, wanda su kansu sai an kai lokacin da suke fata ina ma a ce wannan musulmin shi ke shugabanci. Me yasa kake gani ƙasar nan ba ta daɗi sai ɗan arewa ya tafi gwamnati? Sai musulmi yana riƙe da gwamnatin kafin ake zaman lafiya.
Saboda adalci tana wajen musulmi, imani yana wajen musulmi, abu ne wanda Allah maɗaukaki ya tabbatar cikin Alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa al'izza kulluha lillahi. Sannan akwai hadisin Al-Hasan bin Ali, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Nana Aisha take ba da labari, take Al-Hasan bin Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya koya masa addu'an al-qunut. Yana ta kira shi sai yana gaya mata: allamani Rasulullah du'a al-qunut, manzon Allah ya koya min addu'an da ake yi a lokacin al-qunut idan an zo witiri. اللهم اهدني فيمن هديت، وآتني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت. Duk wanda aka ce Allah ya jibince shi, wannan baya samun kaskanci. Wannan addu'a abin da take karantarwa ke, la yazillu man walaita, wanda duk Allah kai ka jibince shi, wannan mutumi ba zai samu kaskanci ba. Kuma Allah ya riga ya yi alkawari, in ka lura tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam addinin musulunci nan ci gaba yake ba baya ba, yana daɗa haɓaka, yana faɗaɗa duk yanda maƙiyan Allah suke ƙoƙarin faɗa da shi. Tun daga zamanin Annabi Muhammad daɗa ɗaukaka, wato kaga sai ya tabbatar da abin da Allah yake gaya wa sahabban Annabi Muhammad bayan an gama yaƙin Uhudu, yaki na biyu kenan, sahabbai an kashe da yawa, sai ce wa antumul a'launa, ku ne mafi ɗaukaka. Allah ya gaya musu haka, kuma haka din ne musulunci ya zama shi ke ɗaukaka tun daga lokacin har zuwa yanzu, kuma har tashin kiyama. Addinin musulunci da ɗaukaka yake, kamar yadda Allah yake yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna nufin su kashe, wato su hure hasken Allah da bakunansu. Wa ya aballahu, shi fa Allah ya ki illa an yutimma nurahu, sai ya cika wannan hasken ne. Allah ya ki yarda sai ya cika wannan hasken. Duniya sai ta karɓi addinin musulunci yadda manzon Allah ya faɗa, sai an kai lokacin da babu gidan birni ko na ƙauye wanda addinin musulunci bai shige shi ba. In ji manzon Allah, duniya ba ta zuwa ƙarshe sai an kai ga wannan lokaci. Ya dace da abin da Allah ya faɗa, wa ya aballahu, Allah ya ki illa an yutimma nurahu, sai ya cika hasken sa ɗin nan. Duk inda kafirai suke kulle kullan su ga addinin musulunci, wallahi ba su cin nasara. Za su fito mar ta dama, ba nasara, su fito ta hagu, ba nasara, su fito ta gaba, ta baya, duk ta inda suka zo Allah yana tare da mu, yana kuma kariya gare mu. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine wanda ya aiko manzonsa da shari'a wa dinil haqqi, da kuma addini na gaskiya. Lokacin da ya turo Annabi Muhammad da wannan sako, an buga ma addinin musulunci wani hatimi. Akwai tam a jikin addinin musulunci. Wannan tam da Allah ya yi shine liyuzhirahu ala dini kulli. Wannan shine tambarin musulunci. Lokacin da ya turo annabin Allah, to addinin an masa alama, wato yana da hatimi. Hatimin da ke cikin addini shine Allah sai ya rinjayar da addinin nan akan kowane addini. Wannan shine tambarin musulunci. Walau kare al mushrikuna, ko da kafirai ba su so. Kuma ya riga ya faɗa, ba wai ga Annabi Muhammad ba ne, ga manzannin Allah gaba ɗaya ne. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Innahum lahumul mansurun.
إنهم لهم المنصورون.
Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin. Allah yake kuma lallai hakika kalma ta alƙawarin mu ta riga ta gabata ga manzannin Allah. Ba wai an fara ne da Annabi Muhammad ba, manzannin da duka Allah ya turo a duniyar nan ya musu alƙawari. Alƙawarin da ya musu shine innahum lahumul mansurun, lallai su ne waɗanda suke samun nasara a suratul Safat.
Don haka yasa za ka ga an samu lokacin da annabi ya gwabza yaƙi da kafiri, amma yaƙin yayi zafi sai a ɗauka an ci nasara kan wannan annabin. Akan samu haka kamar inda Allah ya faɗa mana, hatta idan sai asar rusul wa zannu.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Hatta idan sai asar rusulu, ba ma sahabban ba, su kansu manzanni, idan yaƙi yayi zafi akan kai lokacin da annabin Allah yakan cire tamanin samun gudunmawar Allah saboda zafin yaƙi. Akan kai wannan lokacin da Allah hatta idan sai asar rusul, har sai manzannin Allah sun kai gab da za su fara tsaye da tamani na samun gudunmawar Allah. Wa zannu annahum qad kuzibu, ana suna ganin to su dai an riga an karyata, saboda haka babu sauran nasara. Allah ya ce ja'ahum nasruna, sai da taimakon mu ya iso. Lokacin da za su karaya, za su cire tamani, lokacin taimakon mu yake zuwa. Fa nujiya man nasha'u, sai mu tseratar da wanda muka so, wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Babu wanda ke tunkuɗe wato azabar mu ga mutanen da suke masu laifi ne. Allah shi kare mu. Da saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi saboda jinjinawa ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai tambayoyi waɗanda za mu amsa nan, za mu sake ta karatun mu insha Allah. Game da matsala ta sallamar fita sallah, mutane suna sakaci aino, kuma abin takaici za ka samu hatta waɗanda ake ganin sun yi karatu, malamai ne za ka samu suna aukawa cikin irin wannan kuskure. Sau da dama da yawa in kana lura da yadda mutane suke sallah, in mutum ya zo gama sallah, maimakon ya ce assalamu alaikum sai ya ce salamu alaikum. Bai ko damuwa da harafin alifun lamun ɗin nan na ma'arifa. Da yawa yana faruwa, kuma ba wai limamanmu na Najeriya ba, hatta limamai na ƙasar Saudiya ana samun haka na faruwa da su. Wato sau da dama mutum yakan mai da hankali akan abin da ke nesa har ma ya manta da abin da ke kusa da shi. Yana da kyau mu zamanto masu hattara cikin ibadarmu. Malamai sun yi maganganu game da hukuncin sallama ɗin nan, musamman akwai Ibn Qayyim al-Jawziyya, littafin sa da ake kira Bada'i'ul Fawaid. Babu malamin da ya magana mai tsawo game da matsala ta sallama kamar Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, cewar wajen sallama ta gaisuwa, kamar misali idan mutum zai yi jawabi ga wasu mutane ko zai yi wa'azi ko zai yi nasiha, ana son ya yi sallama a farko kuma ya sallama a ƙarshe misali. To ba laifi ba ne dan ya yi sallamar farko da nukura wa yantahi bi ta'rif, amma sallama ta ƙarshe ya kawo ma'arifa. Wato lokacin da zai fara yin nasiha ga mutane zai ce salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokacin da ya zo gama jawabinsa kuma sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda galibin malaman sunna sun fi son haka. Dalili saboda aiki da nau'in sallama guda biyu ɗin nan da suka zo cikin Alqur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka dubi Alqur'ani zaka tarar da sallama ta zo da nukura, zaka tarar da sallama ta zo da ma'rifa. Galibin sallamar da ta zo cikin Alqur'ani ma tana da nukura ne, babu alifun lam. Akasari
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
To kaga kamar wannan aya ta wato suratul Zumar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sallama ce mai nukura wacce ake yi wa masu shiga gidan aljanna, Allah ka samu ne. Akasarin sallama da kan zo cikin Alqur'ani ba ta zuwa da ma'arifa. To don haka malamai suke cewa sallama tsakanin musulmi da musulmi ba sharadi ba ne ya zama to an yi mai ma'arifa. Wato kana iya yi mai nukura, kana iya cewa salamun alaikum, kamar yadda zo cikin Alqur'ani wurare da dama sallaman mala'iku da sauransu. Wannan ba laifi ba ne idan arada al-muslim an yakhruja min as-salati, amma ta sallah fa, lokacin da zaka fita sallah Shin kana da wannan zaɓi ka koma sallama da nukura maimakon ma'arifa? Malamai suka ce fala yasihhu illa an ya'tiya bi salami mu'arrafa. Dole sai ya kawo kalmar sallaman nan da alifun lam. Me ya dalili? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Har manzon Allah ya bar duniya babu wanda ya taɓa ruwaito hadisi guda an ce manzon Allah ya fita sallah da nukura babu alifun lam. Sallamar da yake assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, akwai alifun lam. Don haka sallar manzon Allah guda ce, kuma ya ce a yi koyi da shi in za a yi sallah a yanda yake yi. Sai zama to yana sa alifun lam idan zai fita sallah. Meye dalilin da zai sa kai ka riƙa cewa salamu alaikum? Shi manzon Allah yana cewa assalamu alaikum, kai kuma kace salamu alaikum. Wani ma lamu din baya fita, salamu alaikum. Kaga samu yake cewa babu ma lamu din, saboda yana sauri ko kuma saboda rashin kulawa da ainihin ibada. Ya zama to ka fara ibadar ta da kyau har ka gama ta, sai da ka zo karewa sai ka bata abinka. Allah shi kare mu. Duk da cewa ba kowane malami ke cewa sallar tana ɓaci akan haka ba, amma al-Imam Shafi'i yana da fahimtar ita kalma ta assalam, domin saɓanin da aka samu a tsakanin malamai saboda ainihin ma'ananta ne. Kalma ta assalam tana cikin sunayen Allah yanda ya zo cikin Alqur'ani. Sannan kalma ta assalam tana ma'anar aminci. Don haka idan aka zo gaisuwa, idan aka ce assalamu alaikum, shin wace ma'ana daga cikin ma'ana biyun nan ake nufi? Na gaisuwa, wato na addu'a ce ake yi, ko kuwa ana tuna wa mutum sunan Allah ne? Saboda duka sun zo cikin hadisan manzon Allah, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka haɗu da mutane da ba su yin sallama, kai kai musu, kenan ka tuna musu Allah. Kenan ashe idan ka ce assalamu alaikum, ba wai addu'a ce kawai kai musu ba, ka tuna musu Allah, saboda assalamu yana cikin sunayen Allah. Don haka al-Imam Shafi'i ya ce tun da yake assalamu yana cikin sunayen Allah, wanda ya canza harafi guda na sunan Allah a lokacin da zai fita sallah, sallah ta ɓaci. Amma wasu malamai suna ganin assalamu alaikum da ake lokacin fita sallah, assalamu ɗin nan ta addu'a ce. Tunda ta addu'a ce, to ko da ba a sa alifun lamun ba, addu'an nan tana tafiya, tunda muhimmin abu shine Allah ya san ma'anar abin da ake nufi ko.